Ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci wanda yake mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, yau muna 7 ga watan Zulhajji, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda shi ya dace da 26 ko da 7 watan 7 shekarar miladiya ta 2020, haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Munasabar karatunmu na yau, za mu ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muka ɗauko cikin Suratul Taghabun. Idan ba a manta ba, mun yi darasa guda ɗaya ɗaya har guda biyar, inda muka biya aya ta farko, mun shiga aya ta biyu. Waɗannan mausim na waɗannan kwanaki masu albarka guda 10 suka zo, muka ɗan dakata don mu ƙara wa junanmu faɗakarwa da wayar da kai da haske, don ya zamto cewa al-muslimuna ala basira, zamto musulmai da inda suke suna farke dangane da abubuwan da suka shafi addinin musulunci. Mausim in ya zo, yana da kyau ya zamto cewa a masallatayya, a dukkanin inda wurare suke, ana daɗa wayan ma da al'ummar musulmi kai dangane da abin da ya fuskance su suka fuskance shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, waɗannan kwanaki da muke cikin su masu albarka, Allah ya sada da mu da alkhairan da ke cikin su, ya sada zuriyar mu baki ɗaya da alkhairan da ke cikin su. Ibadu da ake gabatarwa a cikin waɗannan kwanaki, waɗanda muka gabatar da waɗanda muke ƙoƙarin gabatarwa a halin yanzu da waɗanda za su zo nan gaba, gwargwadon abin da Allah ya ara mana na rayuwa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, ya sa a mizani na ayyukan kyawawa waɗanda za mu gamu da su ranar tashin kiyama, tun daga kabarinmu har zuwa gaban Allah subhanahu wataala. Idan mai sauraro kazalika bai manta ba, a karatuttukan farko mun yi mukaddima, mun yi bayani dangane da munasaba da ke tsakanin wannan sura da sura da ta wuce, da istiftah na wannan sura da muke ciki, ita ce Suratul Taghabun, wanda yana cikin salo na at-tasbih. Sannan kazalika mun yi bayani dangane da wasu daga cikin makasid na cikin wannan sura, da kuma aya ta farko da ke wannan sura, bayanai da suke cikinta daidai gwargwado. Kamar yadda muka ɗau alkawali, ba za mu tsawaita ba wajen bayani da za mu dinga yi. Mun yi bayani dangane da abin da ya shafi sauka wannan sura. Wasu daga cikin jumhurin malamai sun ce ta sauka ne a garin Madina, wasu kuma sun ce a'a, ta sauka ne a garin Makka. Mun kawo sabanin da aka samu da dalilin sabanin. Mun kawo ruwaya ta Ikrima zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa wannan sura ta sauka a garin Madina ne saboda an samu wasu daga cikin mazaje sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun musulunta, suna zaune a garin Makka, alhalin manzon Allah yana garin Madina, shi da manyan sahabban shi da suka hijira a matakin farko. Duk lokacin da suka yi yunkuri su yi hijira su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyayensu da 'ya'yansu da matansu ko wani abu na zuriyarsu ko dukiyarsu ko abin da ya kama da haka, sai su tunano da shi, ko kuma 'ya'ya su fashe musu da kuka, iyaye su fashe da kuka, su ce za ku tafi ku ban mu, idan kun tafi wa zai ci gaba da kulawa da mu? Wannan ya sanya suka fifita su zauna da waɗannan dangin nasu sama da su je su taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su taimaki addinin musulunci. Ubangiji ce: ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Akwai ruwaya kuma wadda muka kawo wadda wasu suke cewa, kamar yadda Mujahid ibn Jabr yake cewa wannan sura ta sauka ne a garin Madina, wanda ta sauka a garin Makka, dangane da abin da ya shafi Malik ibn Auf al-Ashja'i, wanda bayanin zai zo insha Allahu a nan gaba. A cikin kwanakin da suka shuɗe kazalika mun yi bayani dangane da abin da ya shafi falala da suka shuɗe ko waɗanda muke cikin su, su ne kwanaki 10 na watan Zulhijja. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah subhanahu wa ta'ala min hadhihi al'ashri. Qila: wala al-jihadu fi sabilillahi ya rasulullah? Qala: na'am, wala al-jihadu fi sabilillahi illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bi shay. Mun kawo daga cikin ayyuka da malamai suka ambato ana so mutum ya yawaita yi a waɗannan kwanaki. Al'awwal minha adh-dhikr, dhikrullahi subhanahu wa ta'ala. Fadhkuruni adhkurukum washkuru li wala takfurun. Ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Mun riga mun biyo dalilai da ke nuna cewa wannan kwanakin suna gaba da kwanaki waɗanda suke na 30 ga baki ɗayansu na watan Ramadana, da kuma dalilai da ke nuna cewa waɗannan kwanakin falalarsu ta wuce kwanaki Na watan Ramadana. Falalar kwanaki 10 na watan Ramadana, ƙarshen su falalar ta taskata ne a cikin dare, wanda kuma wannan yini ne. Kazalika cikin ayyuka da ake buƙata bawa ya yawaita yi a waɗannan kwanaki akwai istighfari, akwai sadakoki, akwai salloli na nafilfili, musamman waɗanda za a yi cikin darare, akwai ciyarwa da miskinai da alfuqara wal masakin da yawa. Waɗannan bayan Allah da Allah ya azurta su, zawil hajat, zawil ghina, ashabul jad, waɗanda Allah ya musu arziki na kuɗi, bana Allah ya kaddara yawancinsu ba za su samu daman zuwa aikin hajji ba. Da haka za su yi amfani da wannan dukiyar nasu, ba wajibi ba ne, mustahabbi, yani ala sabilil istihbab, su ciyar da wannan dukiya fi sabilillahi, su taimaki bayan Allah waɗanda suke mabukata, waɗanda suka samu matsala abin da ya shafi harkoki na kasuwanci, duba da wannan jarabawa da duniya ta shiga ciki, su taimaka musu, su farfado da su, su ba su abin da za su farfado, su haɓako da abin da yake na jalin su, gwargwadon abin da ya sauka fi sabilillahi. Allah ay yarzuqahum wa yanfa'uhum wa yaj'alu albarakata fi hayatihim wa fi dhurriyyatihim. Yana daga cikin kwanaki waɗanda suke masu muhimmanci da za mu fuskanta a cikin waɗannan kwanaki 10, kwana rana ta 9 ga wata ita ce jibi in Allah ya kai mu kusan, wanda zai faɗo mana a ranar Alhamis. Ya zo wanda za mu ribaci ribobi guda biyu a iya sanin mu, waɗanda ribobin sun wuce guda biyu a sani na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Farko dai dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a ranaku na Litinin da Alhamis yana azumi sunna. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar Litinin rana ce wacce aka haife ni, amma ranar Alhamis rana ce wacce ake ɗaukan ayyukan bayi ake tafiya da su. Ina buƙata zan so a ce lokacin da za a ɗauki ayyuka na a sama da su ya zamto a ranar an same ni ina azumi. To sai ya zamto cewa wannan rana ta Arfa za ta zo mana a ranar Alhamis in Allah ya kai mu. Ka gani za a samu riba biyu. Dama aslan ko ba rana Arfa ba ce akwai azumi na sunna, sai gashi kuma ya faɗo a rana Arfa, wanda a rana Arfa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a hadisi ingantacce azumi rana Arfa yana sa rai Ubangiji subhanahu wataala zai kankare zunubai na shekara guda biyu, wanda a watan da za mu shiga na gaba akwai 10 guda na farko shine watan Al-Muharram, wanda yana cikin al-arba'a waɗanda suke masu falala da fifiko da alfarma, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa minha arba'atun hurum. Da haka a cikin su akwai azumi na Ashura da Tasu'a, wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fifiko ko falalan shi shine ana kankara azumi, ana kankara zunubai na shekara guda ɗaya. Da haka idan ka auna da ranar Arfa da ranar Ashura da Tasu'a, azumin shi da ake yi kenan, ranar Arfa falalan azumin wannan rana ya fi. Mun yi bayani dangane da mutumin da ake bi azumi, ana bin shi azumi na watan Ramadana, shin ya halatta ya jinkirta ramuwar azumin watan Ramadana ya ribaci waɗannan kwanaki guda goma, kwanaki guda 10 nan da muke ciki, ma'ana 9, 1 ga wata zuwa 9 ga wata, ya ribace su, ya azumce su, ya raya su da ibadu, musamman azumi da ake magana, alhalin bai rama azumi na watan Ramadana ba? Wasu daga cikin malamai suna cewa bai halatta a bi mutum bashi ya je yana biyan nafila alhalin akwai bashi akan shi ba. Amma da yawa daga cikin malamai waɗanda suke rasikhuna fil ilm suka ce ya halatta mutum ya haka, saboda hadisin Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbas akwai azumomi da ake yi na nafilfili irin waɗannan na tatawwu'at, an tabbatar da cewa tana yi dan irin wannan falala a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan da za a ce manzon Allah yana yi, iyalin shi kuma a ce sun bari ya wuce, in ba da wani uzuri wanda yake mai ƙarfi ba. Wa kenan mutumin da ake bin shi? Hadisin Aisha tana cewa wani lokaci akan bi ta azumin Ramadana, amma ba ta samun damar rama wannan azumin har wani lokaci sai shekara ta kusa zagayowa, an kai watan da daga shi sai watan Ramadana, watan Sha'aban kenan, sannan wani lokaci take kammala sauran azumoma da ake binta na watan da na Ramadana da ya wuce. A nan malamai suke cewa bayan da za a ce to azumi na irin ranar Arfa da ya shuɗe a waɗannan watanni, Tasu'a da Ashura da ire-iren azumomi da kuma wani azumi na Litinin da Alhamis, a ce duk bata yi ko ɗaya daga cikinsu ba, zai yi wuya. Wallahu ta'ala alam. Sannan a cikinsa akwai waɗanda muka wuto kazalika, su ne sittu Shawwal, saboda hadisi wanda Imam Muslim da yawa daga ciki suka ruwaito na Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kara masa yadda. Dan haka idan mutum ana bin shi bashi na Ramadana bai gama biya ba, bisa zance mafi inganci, wallahu alam, ya halatta ya ribaci waɗannan lokacin. Kuma abin da mutum zai daɗa kalla shine azumin watan Ramadana da ake bin mutum, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Ayyamin ukhar, ayyul ayyam shi'ta, Faqdiha, duk ranaku na shekara 330 waɗanda za su zagayo bayan Ramadana kafin Ramadana na gaba, duk lokacin da ka so za ka rama azumin Ramadana. Amma waɗannan kwanaki guda shida na sittu Shawwal da ake, idan mutum aka ce sittu Shawwal, azumin watan Shawwal ya wuce bai samu daman yi ba, su ba batun wai karama. A wannan farkon watan zuwa ƙarshe ake so ka yi. Kaga su suna da wani lokaci mahdud. Haka wannan kwanaki 10 da muke ciki na ashiru zulhijja, kwanaki tara nan, 1 ga wata zuwa 9 ga wata, musamman shi 9 ga wata ɗin rana ce guda ɗaya tallantal. In baka yi azumin a ranan ba, ba wani uzuri da zaka ce wai a'a zan rama ne a 11 ga wata ko a shi ranan ce ranan ce, in baka yi ba a ranan ta wuce. To tunda har Ramadan kana da shekara ɗaya cikakkiya, in ka cire watan Ramadana da zai zagayo da kuma wanda ya wuce kenan, in ka cire su kowane lokaci zaka iya ramawa. To sai ga wata gara ɓasa ta zo wadda duk duniya duk wanda ya yi ƙoƙari ya ribace ta ya dace ya samu falala. To ya halatta kenan ka shiga cikin wannan rigar ta masu samun wannan falalar da riba, saboda addinin musulunci yana da yalwa, ba a kuntatawa, babu kunci a addini. Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Na biyu ga misali kuma, mutum da ya rashin lafiya da Ramadana bai samu damar yin azumi duka ba, sai zamto fa'iddatun min ayyamin ukhar, ko yayi tafiya dalilai suka sa bai rama ba, kawai sai ga waɗannan kwanakin sun zo mai, sai zamto cewa yau 8 ga wata, sai yau ya samu lafiya kuma ta rashin lafiya. To yanzu gobe za a yi azumi na yau Arafa, kuma yana so ya samu wannan falar domin shekaru 7, 8, 9, 10 baya da suka wuce duk yana yi, amma wannan shekarar ta zo mai abe da lafiya, sai zamto tun Ramadan ma bai gama yi gaba ɗaya ba, ana bin shi bashi, sai gashi yau da goma nan ta zo sai gashi ya samu lafiya. Sai a ce yanzu wannan falalar wacce take ta rana ɗaya, ka gani ya kamata ya zamto ya samu wannan falalar ya ribace ta. Daga bisani yana da lokaci wanda Allah ya ba shi dama zai iya ramawa a ko da yaushe, sai ya rama waɗancan sauran azumomi da ake bin shi. Wallahu ta'ala a'lam. Mun yi bayani dangane da kazalika macen da take da matsala lalura na jini na al'ada ko jini na biki da ya zo mata sai ya faɗo mata irin waɗannan ranakun, Allahu a'lamu bi niyyatiha, Allah shine mafi sani dangane da niyyarta. Inda a ce lafiyanta lau za ta azumci wannan ranan, to ba batun a ce ita ma wai sai ta rama wannan ranan saboda ta samu falalar bayan ta samu tsarki. A'a, ranan ta wuce ta wuce, ranan ta wuce ta wuce. To in har wannan ranan ta wuce, abin da ke gaba gare ta yanzu shine Allah ya san niyyarta, inda a ce lafiya lau za ta yi wannan azumin, don haka abin da ke kanta ba batun ramuwa a kanta, kuma ana sa rai insha Allahu za ta samu wani kaso na ladan niyya da take da shi, za ta samu wani kaso na ladan niyya da take da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Kamar yadda na ce mun yi bayani, mun ɗauko bayani, kazalika mun yi bayani dangane da 'yan uwanmu waɗanda suke musulmi, 'yan uwanmu mazauna wannan gari, musamman wannan gari na Kaduna. Mun kawo wasu daga cikin nasihohi waɗanda karatun baya da ya shuɗe aka tattauna akan shi. Mun yi kira kazalika game da abin da ya shafi lamarin malamanmu da 'yan siyasanmu, 'yan majalisu, ciyamomi, kansiloli da duk wani wanda yake da alhaki har zuwa His Excellency mai girma gwamna da irin su MD na kasuwa waɗanda suke kula da shi da duk wani wanda yake da alhaki. A yau, jiya, shekaran jiya, yau, gobe, jibi, lokacin da sallah ta karatu, duk wanda ya kewaya kewayen Ahmadu Bello, abin da ya kama da wannan, kamar yadda ake cewa zai ga corona tana yawo, duk wanda ya je in dai ya san me ake nufi da wannan abin, ya san cewa adalcin magana a fito da ita gaskiya, duk mai hankali ya sani ba siyasa ake ba, ana magana ne ta adalci, ana magana ta a ba masu haƙƙi haƙƙinsu, a tausaya ma talaka, a duba halin rayuwar shi. Ka daina hukunta kanka da wasu, ka daina kallon kanka matsayinka kana auna shi kana ɗaura shi akan wasu. Idan sana'a ka kana samun miliyan 1 kullum riba, kada ka ɗauka cewa kullum kowa haka yake samu, ko kuma ka dinga kallon wani ya fi haka. Akwai in kana sana'ar riba miliyan 1 kake samu, akwai wanda a rana naira 10 yake samu, wani yana samun ƙasa da haka, wani yana samun naira 100 ne. Akwai wanda a ciki mun ce akwai mutum mai mutane, bayi, talakawa, wuyoyi da ke ƙarƙashin shi 10, 20, 30, fiye da haka, Allah kaɗai ya san su. A nan wurin suke samu abin da suke ciyar da waɗannan bayan Allah. A duba halin da suke ciki. Ya ku 'yan siyasa, ya ku malamai, ku taimaka ma al'umma ku, suna cikin kunci, suna cikin damuwa, suna buƙatan taimakon ku. A irin wannan lokacin ba wa'azi suke buƙata ba, ba aya da hadisi galibi suke buƙata ba, sun shiga cikin ruwa, takobi in an miƙa musu ma kamawa za su yi, saboda suna neman mafita ne. Ku duba rayuwarsu, ku duba duk wanda ke da alhaki, duk wanda ke da ta cewa, Duk wanda sai an je wajen shi ya sa hannu, ku bi ku roƙi alfarma, ku ceci rayuwar mutanen ku. Suna mutuwa, suna talaucewa, suna faɗawa kunci da ƙangi na rayuwa, kayansu suna expire, suna samun matsala. La haula wala quwwata illa billah. In ba ku taimake su ba, nan gaba ba ku da bakin da za ku musu magana. Kuna da mutunci a idan al'umma, kuna da kima a idan al'umma, kuna da daraja a idan al'umma ku. Wannan kimar taku za ta ɗaure muddin kun nuna damuwa al'umma ku ita ce damuwar ku, mutuncin al'umma ku mutuncin ku ne, rufin asirin su naku ne, abin da ya taba su ya taba ku, mutuncin su naku ne, duk wanda ya taba su ku ya taba. Kishin su kuke, kuna kishin damuwar su. Da haka suna cikin kunci, suna da buƙatar ku, sun buga sun kewaya ta ko ina, kofofin a kulle suke. Yanzu sun mai kokon baransu zuwa ga Allah, suna roƙon shi. Akwai taimakon da za ku iya musu. Me yasa kuka zamto wakilansu a babin addini, a babin siyasa? Ku wakilansu ne. To ga suna cikin kunci, ku duba halin da suke ciki, ku je ku samu duk wanda ya dace, ku nusashe shi, ku fahimtar da shi, ya kalli rayuwarsu. Ba alkhairi ga mutumin da zai ga wani yana dilmiyewa cikin matsala, yana fadawa cikin kunci na rayuwa, zai iya taimakon shi. Ya san in yayi kaza, in yayi mawana magana, in ya je yayi magana, za a iya yin kaza, za a mawana kaza, insha Allah za a samu mafita. Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisi ingantacce, man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, duk wanda ya kalli musulmi dan uwan shi ya yaye mai wani kunci da ke damun shi, damuwa da ke damun shi, naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmal qiyama, Allah zai yaye mai tun a nan duniya, amma zai yaye mai babbar damuwar shi ta gidan lahira. A ranar lahira, a filin alkiyama, kai da ka bi kurɗa kurɗa cikin dare, ka je ka samu shugaba, ka samu wancan, ka samu wancan, kuka haɗa kai, kuka yi ƙarfi, kuka je kuka samu wancan, dan Allah a taimaka, ranka ya daɗe, ku duba halin da mutanen mu suke ciki, suna talaucewa, dukiyar su na lalacewa, tana ɗaiɗaicewa, mu duba a gefe ga can ana ta kashe kashe, waɗannan mutanen ba su taɓa yin yunƙurin kashe kashe ba, suna da sana'a, mu duba halin rayuwarsu, mu duba ilimin 'ya'yansu, mu duba kaza, mu duba kaza, gidan haya, kowa zai gane. Duk wanda aka faɗan ma wannan, in dai dan Allah ake za a fahimta, in dan Allah ake za a fahimta. Nan da shekaru 2 zaɓe zai zo, malamai za ku miƙe akan mumbari, za ku ma mutane magana, 'yan siyasa za ku bi mutanen nan, za ku musu magana. Kuna da buƙatar su a wannan lokacin, to yanzu suna buƙatar ku. Ku duba halin da suke ciki. Allah ya ba ku iko na buɗe kunnuwa da sauraro, ku taimaka musu tsakaninku da Allah. Ba sai kun yi wani ya san wane ne ya je, ai wane ne yasa aka buɗe musu kasuwanni, ai wane ne yasa aka buɗe musu masallatai, ba sai ma kun sani ba, Allah ya sani. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Duk abin da ka aikata na alkhairi, Ubangiji ya sani. Ku ribaci wannan matsayin da Allah ya ba ku, ku taimaki mutanenku. Allah ya sa mu dace. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce bayan Bismillahir rahmanir rahim, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ma fi samawati wa ma fil ardi yusabbihu lillah. Tasbih at-tanzih. Halittun Allah da suke sammai da ke kasai suna tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala dangane da duk wani abu da ake jinginawa Allah na tawaya, na nakasa, wanda yake bai kamata a jinginawa Allah ba. Ana jinginawa Allah ɗa, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ana jinginawa Allah mata, mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah, lam yattaki sahibatan wala waladan, bai da mata bai da ɗa, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, subhanahu wa ta'ala amma yaquluna quluwan kabira, tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin antum la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Duk an jingina wa Allah da, amma ya kankare wa kanshi, ya goge wa kanshi, ya yi tambihi. Ubangiji na da ikon ya kama waɗanda suka yi mai wannan ƙarya suka ce yana da ɗa, amma kuma sai ya dinga bin su a hankali har aka kai inda a wata sura Allah ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Yanzu waɗanda suke cewa Annabi Isa ɗan Allah ne ko suke cewa Allah ne, yanzu ba za su tuba ba? Ma'ana an sun tuba Allah zai yafe musu. Wa yastaghfirunahu, su roƙe shi gafara, wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu wa ummuhu siddiqatun kana, yani Isa wa ummuhu Maryam alaiha salam kana ya'kulani at-ta'am. Su biyun sun kasance suna cin abinci. Allah ya bai cin abinci.
Su bi suna cin abinci, suna bacci, suna fitar da abinci in sun ci, suna hutu, suna gajiya, suna mantuwa, mutane ne. Unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayat thumma anzur anna yufakun. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala halittun da ya halitta sammai da kasai suna tasbihi, suna tsarkake shi. Shine yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi lahul mulku wa lahul hamd. Mulki, cikakken mulki wanda babu nakasu, babu tawaya, babu tasgaro, cikakken mulki. Al-mulkul haq. Liman al-mulku al-yawma? Lillahi al-wahid al-qahhar. Yu'ti al-mulka man yasha. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha'u wa tanzi'u al-mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ubangiji subhanahu wataala cikakken mulki nashi ne. Da haka lahul mulku attam wa lahul hamd, yabo ga Allah yake. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ard, alhamdulillahi khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Lahul mulku wa lahul hamd, alhamdu tam, الثناء على الله سبحانه وتعالى له سبحانه وتعالى، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ubangiji mai iko ne ala kulli shay'in, a bisa ga dukkan komai. Mun kawo misalai na wasu abubuwa da suka faru a tarihi dan Allah ya nuna huwa qadirun ala kulli shay'in. Wa kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu qala kam labista qala labistu yawman aw ba'da yawmin قال بل لبست 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Haka subhanahu wa ta'ala gare shi yabo yake, gare shi ake tasbihi. Mun kawo bayani kazalika dangane da abin da ya shafi bayan Allah da suka fi kowa tasbihi bisa ga zance mafi inganci abin da Qur'ani ya faɗi, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Mala'iku kenan tasbihi suke ga Allah subhanahu wa ta'ala ba dare ba rana. Ya zo a wasu athar kamar yadda Imamul Baihaqi ya kawo cikin Shu'abul Iman, cikin mala'ikun da Allah ya halitta akwai waɗanda tunda Allah ya halicce su sun yi sujjada, goshinsu ya kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, sun yi sujjada suna ta subuhun quddusun rabbul mala'ika war ruh, suna ta biyawa, ba za su taɓa ɗaga kansu ba sai ranar da aka busa ƙaho. Akwai waɗanda sun yi ruku'u suna ta yaban Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai cikin mala'iku waɗanda Allah ya sanya su suke kewaye da al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim adhabal jahim. Ya zo a wasu athar waɗanda muna sare sun inganta, idan bawa ya ambaci Allah subhanahu wa ta'ala sautin ka muryarka za ta tashi, Allah zai kai ta zuwa ga sama, za ta ci gaba da kewaye al'arshin Allah, ana renanta, ana tarbiyyantanta, ana ma kiwonta. Ranar tashin kiyama za a zo ma da lada wanda yake mai tarin girma. Imamu At-Tirmidhi da Imamu Ahmad sun fitar da hadisi, hadisin sahibil bitaqa. Cikin ambatan Allah mun bi akwai su la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yu'ta bi rajulin yawm al-qiyamah. Ran tashin kiyama za a zo da wani mutum a filin kiyama, a filin hisabi, za a mai hisabi, za a zo da ayyukan shi, zunubai ne ga sunan iya ganin kamar da albasar. A dinga buɗe takarda, wannan zunubai ne, rana kaza ka yi kaza, rana kaza an yi kaza, gaba ɗaya ga tashin hankali ba mafita. Ubangiji ya kalli wannan bawa nashi ya ce, ya abdi a zalamaka katabati, ce ya kai bawa na mala'ikuna da na sa su rubuta ma ayyukan lada da aikin zunubi, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Waɗannan mala'ikun da ke rubuta ayyukanka, a zalamaka katabati, wai sun zalunce ka ne suka cika ma wannan aikin haka gaba ɗaya? Wannan bawan Allah ya ce la ya rabbi. Ubangiji zai kalle shi ya ce ka daɗa kallo, a zalamaka katabati, a zalamaka mala'ikati, mala'ikuna sun zalunce ka ne sun ƙara ma wani abu? Zai ce la ya rabbi, ba su zalunce ni ba, wannan abubuwan da na aikata ya Ubangiji dan ni na aikata, uqirru wa a'tarifu, na tabbata ni na aikata, amma nadama ga ta tabbata, sai dai wala tahina mana. Surun nan duk wanda ya miƙe a gaban Allah a ranar lahira, maganar nadama a wannan ranar sai dai ka yi ta, amma fa ba wai aiki za ta yi ba, ka nuna ka ayyo astaghfirullah. A ranar istighfari bai aiki, Bal tun a nan duniya idan aka ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la tanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Duk lokacin da aka ce la tanqati'u at-taubatu hatta tanqati'u al-hijra wa la tanqati'u al-hijratu la tanqati'u al-hijratu hatta tanqati'u at-tauba. Hijira ba za ta gushe ba. Mutum duk sanda ya ga ana cutar da shi a abin da ya shafi addini, ba a barin shi ya addinin shi yanda ya dace, to ya hijira ya bar wajen. Wannan ba zai gushe ba hatta tanqati'u tauba, har sai lokacin da aka daina karɓan tuba. In mutum ya zunubi ko ya ce Allah na tuba, Allah ba zai ansa ba. Yaushe ne za a yi wannan? Manzo ya ce wala tanqati'u tawbatu hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, har sai ran da rana ta fito min maghribiha. Daga nan shine yawma ya'ti ba'du ayati rabbika. Duk ran da wannan ranar ta fito, maganan tuba ko imani, kowa ya aikin da ya so, Ubangiji ba zai yafe mai ba. An riga an kulle ƙofar tuba. Allah ya tsare mu. Allah kakka nuna mana wannan lokacin. Waɗanda za su kai wannan lokacin, Allah ka ba su ikon tuba kafin lokacin. Don haka a ranar lahira, magana wani mutum a ranar lahira ya miƙe a filin kiyama tsirara da shi da dukkanin bayi, ya ce a ranar zai tuba, lokaci ya riga ya wuce. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ma wannan bawa daga cikin bayan shi da ake mai hisabi, ya ce innaka la tuzlam, ba za a zalunce ka ba, kana da wata ajiya a kusa a wurin mu. Sai aje a ɗauko wata takarda ko fata ko fallon takarda. Wannan bawan idan aka kawo wannan takardar da ya kalla sai ya ce wannan kuma takarda me za ta aikata, ko wannan rubutu ko fata wacce aka zo da ita ko sahifa me za ta yi, wannan zunubai ga su nan iya ganin mutum, wannan takarda me za ta yi? Ubangiji ce da shi innaka la tuzlam, ba za a zalunce ka ba. An riga an ɗaura aikin shi akan sikeli, ayyuka da ya aikata wanda aka zo da su waɗanda suke sabo ne na Allah, ya saba wa Allah, duk wani zunubi ya taɓa yi. Ana ɗaura wannan abin da aka zo da shi, da an ɗaura a sikelin ayyuka na lada, kawai sai ya rinjayi ayyukan shi na zunubi da aikata. Nan take gaba ɗaya wannan ayyukan na zunubi, gaba ɗaya wannan aikin guda ɗaya ya rinjaye su, sai ya dawo da rai, kamar ya farka da yana gingadi, sai ya ce wannan to menene shi? Allah ya ce na ce da kai ba za a zalunce ka ba, wannan ajiya ce muka ajiye ma ita, ka taɓa furtawa a rayuwarka sau ɗaya muqinan biha, ka yi yaƙini da wannan abin da ka biya, ka taɓa biya la ilaha illallah sau ɗaya a rayuwanka kuma ka yi imani da ita. Allahu akbar. Ya lillah, ya lil azama, ji girman wannan kalma. Mai yawaita ambatan Allah. Rana Arfa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an tambaye shi me za mu yawaita biyawa, Qur'ani, hadisi, ayoyi, me za mu biya? Manzan Allah ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Ni da annabawan da suka shuɗe, annabi Adam, Nuhu, Ibrahim, Ismail, Hud, wane ne da sauransu duka, in dai sun zo wannan aikin Arfa, a ranan Arfa, a ranan Arfa, ranan a lokacin aikin hajji, in sun zo abin da suke biyawa ba kaman shi, ba kaman shi, la ilaha illallah, babu abin bauta bisa cancanta sai Allah. Subhanallah. Annabi Musa alaihi salam ya ce ya rabbi allimni du'a'an ad'uka bihi, ya Ubangiji ina roƙo ka koya mun, ka sanar da ni wani ilimi, ka ban wata addu'a wacce zan dinga roƙonka da ita, ni kaɗai na santa, wannan mai romo mai lagwada. Annabi Musa, qul la ilaha illallah, ya kai Musa ka ce la ilaha illallah. Annabi Musa ya ce ya rabbi kullun nas yaquluna dhalik, ya ce ya Ubangiji kowa ya san wannan, ni ina magana kaman abin da ba wanda ya sani in ɓoye shi. Kamar yadda yanzu akwai malaman da in sun san wata fa'ida ko wani ilimi ko wata addu'a sai su ɓoye daga su sai 'ya'yansu, in kana so a baka wai sai ka dan ba da wani. Da gaske akwai su kuma a addu'o'in, amma ban sani ba ya halatta din a ɓoye sai an ba da wani abu abin nan. Yawanci masu kuɗi za su san wannan. In ka je wajen malami in ya san irin waɗannan fawa'id ɗin, in mutum sai ka ɗan abin nan, shi ma sai ya ɗan abin nan. Allah ya taimake mu. Haka Annabi Musa alaihi salam ya faɗa haka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mai ya Musa qul la ilaha illallah. Annabi Musa ya ce kullun nas yaquluna dhalika ya rabb. Ya ce ya Ubangiji kowa ya san wannan, ina so a faɗan ma'ana wani ne wanda ba wanda ya sani. Annabi Musa alaihi salam Allah ya ce da shi ya Musa law anna samawati wal ardina fi kiffa wa la ilaha illallah fi kiffa malat bihinna la ilaha illallah. Allahu akbar. Inda za a ɗauko sammai bakwai da Allah ya halicce su da halittun da ke ciki, a ɗauko ƙasai bakwai da halittun da ke ciki, da duwatsu da mutane da dabbobi da shuka da tsirrai da tekuna da waye da waye, a ɗauko a sa a sikeli ɗaya, a ɗauko la ilaha illallah guda ɗaya cikakkiya a sa a sikeli, duk ta fi su nauyi, duk ta fi su nauyi. Ba ka da aikin yi kana zaune, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
In ka ga dama ka cike la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ilaha illallah. Shi yasa malamai suka ce ranan da Allah ya fara magana da Annabi Musa, cikin kalmomin da ya ce ya Musa innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Ya Musa innani ana Allahu la ilaha illa ana fala ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka mai yawaita ambatan Allah. Ubangiji ce lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir huwa alladhi khalaqakum. Ubangiji shine wanda ya halicce ku. Faminkum kafirun wa minkum mu'min. Cikin ku akwai wanda suke kafirai ne, a cikin ku akwai wanda kafiri ne, wa minkum mu'min, cikin ku akwai mu'mini. Ma'ana a cikin mutane sun kasu gida biyu, akwai yan wuta da yan aljanna. Ma'ana yan akwai musulmai, akwai waɗanda suke kafirai, mummunai kafirai. Wa kullu insanin wa kullu jinnatin fi dari narin aw na'imi jannatin. Duk mutane da aljanu an tasar da zuwa ta ranar tashin kiyama. Imam Safarini ya ce a cikin aqidatu Safarini duk sun kasu gida biyu ne, yan wuta da yan aljanna. Ko dai mutum ya wuce aljanna ko wuta. Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu cikin waɗanda za su aljanna. Duk binda-binda da burakaka da ake a wannan duniyar, duk ka gama me za ka yi, ka mallaki duk abin da za ka mallaka. Ya ibn adam ish ma shi'ta fa innaka mayyitun. Ya kai dan adam, rayuwar da kake so, more, ka hole, kai rawa, kai duk shegantakar da za ka yi, amma kakka manta za ka mutu. Shekara 100, ƙara 100, daɗa 100, ƙara 1000, wallahi sai ka mutu. Kuma an ka mutu sai Allah ya tambaye ka, zai tashe ka. Sun inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji yana nan a madakata, bai gaugawa, kowa zai je ya same shi. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Haƙiƙa za ku zo mana, Ubangiji ba za ku zo ba, kun ma zo. Ji'tumuna furada, kuna zuwa ma Allah ɗaya bayan ɗaya kowa. Yanzu yau da safen nan kawai akwai rasuwa da aka yi, an je aka kira ni nima in zo in samu lada. Yana daga cikin ayyukan alkhairi da bawa zai samu. Ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce da sahabban shi, zan yi tambaya. Sahabbai suna saurare, ce wane ne cikin ku yau yayi sadaka? Sayyidina Abubakar ya ce ana. Wane ne yau ya je ya gaida mara lafiya? Sayyidina Abubakar ya daga hannu ya ce ana. Waye yau ya tashi yana azumi? Sayyidina Abubakar ya ce ana. Wane ne man minkum al-yawma shayya jinaza? Wane ne wanda an yi rasuwa ya je ya arka wannan? Sayyidina Abubakar ya ce ana. Manzon Allah ya ce an gama. Duk mutum ɗaya wanda a rana ɗaya kan iya haɗa ayyukan alkhairi irin waɗannan, duk a rana ɗaya duk ya yi su. Wannan me zai hana shi shiga aljanna? Me zai hana shi shiga aljanna? Da haka mu dage mu yawaita ayyukan alkhairi, mu yawaita ayyukan alkhairi. Da haka mun je makabarta, lokacin da muka je mun isko wata gawa an binne ta. Lokacin da muka je gawar da muka je mu riska, sai muka isko ba mu gama ba, an riga an shiga hega, wasu sun shigo a bayan mu. Muna tsaye ana ƙoƙarin binnewa, ga wata can kuma an tauna. Ce subhanallah, yanda mutane suke mutuwa. Ji'tumuna furada, ana ta mutuwa. Dan adam ka dinga zuwa makabarta, zai dinga tuna ma Allah subhanahu wataala, ya tuno ma da lahirarka. Kakka ka gina gida babba, kakka kana da motocin miliyan 5, miliyan 20, miliyan 50, wallahi zaka mutu. Kuma in ka mutu wallahi an tambaye ka ya ka samu kuɗin nan, ɗaya bayan ɗaya sai ka yi bayani, ɗaya bayan ɗaya, wallahi sai ka yi bayani. Ubangiji baya mantuwa, Ubangiji bai da aboki, bai da wani ɗa wanda zai ce wai ya san ka ko ya tausaya ma wai ka ci haƙƙin wani ko ka ɗau haƙƙin wasu wai a tausaya ma. Wallahi sai ka yi bayani. Ka ɗauki kuɗi ka iba ka je ka gina masallatai, ka gina kaza, kuɗin haram. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. In banda abin da wasu malamai suke istisna'at a ciki, wasu malamai wasu su ce idan mutum ya ibi kuɗi, muƙaddara ma'aikaci ne shi a wani private sector ko government sector ko kaza, ya ibi kuɗi ya iba ya zo ya riga ya fara cin kuɗin, gwamnatin ta wuce, wata ta zo ta wuce, kawai sai ya ji wa'azi, wayo subhanallah, sai ya tuba. Yanzu ya zai yi? Aka ce in ya maida wannan kuɗin, waɗanda suke kai yanzu kwashewa za su yi su ma.
Wasu suka ce to ina ruwanka dan sun kwashe, kai dai ba ka tuba ba ka maida. Wasu kuma suka ce a'a, an dai har kana da wannan tunanin dan kada ka jefa wani cikin matsala, dan kai ma ka san in ka kai, dan haka ka gina masallatai. To wasu malamai suna da istisna'a, suka ce mutum ya zo yayi a'malul khair, ka je ka duba ina ne ake da buƙatar masallaci ka gina, makaranta ka gina, asibiti ka gina, wasu da marayu ka ɗau dukiyan nan ka raba ta duk a aikin fi sabilillahi. Wasu malamai sun ce in mutum yayi haka insha Allah zai zo mai da sauƙi a gaban Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Amma maganin kada a yi, sun ce maganin kada a yi, kada a fara, a tsare. Allah ya daɗa tsare mu. Da haka mu yawaita ayyukan alkhairi ya ku bayi. Za mu je mu haɗu da Allah subhanahu wataala ranar tashin kiyama. Shi ya halicce mu, arzikin mu gare shi yake, mutuwar mu gare shi take. Ubangiji subhanahu wataala ya jaddada mana wani a wurare daban-daban cikin Qur'ani. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Rayuwarka, mutuwarka, arzikinka duk a wurin Allah suke. Hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay? Kalla wa alfu kalla, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ba wanda ke iya ma waɗannan in ba Allah ba. Al-khalq, al-haya, al-it'am, ar-rizq, duk suna wurin Allah. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi qul illah wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Mas'ud, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce akbarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq. Manzon Allah ya ba mu labari, shi manzon Allah mai gaskiya ne, kuma in ya ba da labari abin a gaskata shi ne, saboda wahayi ake mai. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfan ila akhir hadis. Wannan hadisi yayi bayani akan usul wanda yake mutum yana da kyau ya karance su. Ga yana a hadisi wanda yake arba'una nawawiyya, hadisi kila na uku ko na huɗu. Yana da kyau musulmi ya je wannan littafin, irin ɗalibai na ilimi a zauna a karanta, a yi tahlil, a biya ma mutum ya fahimce shi, ya sauke, ya sauke, ya sauke. Insha Allah waɗannan hadisan ma mutum in ya riƙe su su kaɗai, insha Allah za su taimake shi a rayuwar shi. Abubuwa da dama da ka wulkita za ka tuno hadisi manzon Allah ya ce kaza, la darara wa la dirara, addinun nasiha, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, innamal a'malu binniyat, ya ibn adam innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Hadisai ga suna waɗanda suke da haka za su ƙara mutum imani da yaƙini da kaza da kaza da kaza da kaza. Da na ambato maganar makabarta da sai na tuno da wani abu wanda yake mai mahimmanci, tunda muna babin gyara zukata, mai wa'azi wa zukata su girgiza, yana da mahimmancin faɗi. Ya tabbata zamanin khalifanci na Umar ɗan Khattab, wata rana suna zaune shi da wasu daga cikin sahabbai da kuma tabi'ai, kawai sai ga gawa an wuce da ita. Lokacin da aka wuce da gawa, wasu daga cikin sahabbai sai suka ce wane ne wannan ya rasu? Aka ce wane ne ya rasu? Suka ce alhamdulillah, bawan Allah tayyib tayyib, masha Allah, fulan ibn fulan, insan khair, mutumin kirki, kaza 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 kaza. Sai Umar ya ce wajabat. Sai wasu daga ciki suka tambaye shi, mun ji ka ce wajabat. Sai ya ce yanda kuka ji na ce ɗin nan, yanda kuka yi magana nan ya taɓa faruwa, mu ma muna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana aka wuce da wata jinaza, lokacin da aka wuce da wannan mutumin aka faɗa ayyukan alkhairi, manzon Allah ya ce wajabat. Aka sake wucewa da wata gawa wata rana, ko a wannan ranar aka faɗa ayyuka marasa kyau, aka ce wayyo wane ne ya rasu? Aka ce kai, ai makotan shi sun huta, ai kaza, ai kaza, ai gwara ma da ya mutu wannan kaza. Manzon Allah ya ce wajabat. Muka tambayi manzon Allah menene wajabat? Manzon Allah ya ce antum shuhada'ullahi fi ardihi. Allah ba wai bai san me ke faruwa ba, yana sane da komai, amma ku din za ku ba da shaida akan wasu al'amura da ku ne shaidu, kun shaida sun faru. Ai kai mutum da kake rayuwa da makotanka da ɗan layanku da ɗan layanku, yan iska ka san su, mutanen kirki ka san su, mutanen ƙwarai ka san su tun a nan duniya. Da haka za ka ba da shaida a ranar tashin alkiyama, za a ba da shaida a kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma zai zama shine mai ba da shaida kan al'ummar shi. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida, ji'na bika ya Muhammad ala haula'i shahida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata hadisi ran da Abdullahi dan Mas'ud ya mai karatu da ya kawo wannan wajen ya biya, ya ce fa nazartu fi aynaya Rasulullahi sallallahu alaihi fa iza aynahu tazrifani. Ina kallon idan manzon Allah lokacin nan da na sai na ga yana kuka. Manzon Allah shi aka saukarwa da alkur'ani, manzon Allah sai ya zo ya samu wannan yake cewa biya min alkur'ani. Wata rana ya tabbata hadisi, manzon Allah ya zo wajen Ubay bin Ka'ab, ya zo ya sallama, ya ce ya Ubay, inna Allah ba'athani ilaika, Ubangiji subhanahu wata'ala ne ya turo ni zuwa gare ka, an aqra alayka suratul bayyina, in zo ka karanta min suratul bayyina, lam yakun alladhina kafaru.
Ubay bin Ka'ab sahabi na manzon Allah ya ce subhanallah, ya ce a wasammanillah subhanahu wa ta'ala, ya ce Allah ya ambace ni ya ce ka zo wajena ni, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Abu Ubaida, Abdurrahman wa fulan wa ma ni aka ambata. Sai hawaye. Manzan Allah shi aka saukan ma da wahayi, shi ya koya min. Subhanallah. Ya fito ya fara biya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin munfakin hatta ta'tiyahum albayyinah. Da haka yan uwa musulmi, ina kira ga kaina, ina kira ga dukkan wanda yake sauraro, mu yawaita karatun Qur'ani, mu je gaban malamai, mu je gaban malamai. Idan malamai sun mana nisa a unguwanninmu akwai ɗalibai waɗanda su ƙila malaman ba su musu nisa ba, su kama hannun mu su kai mu. An ya mana nisa mu yi karatu da ɗaliban abin da suka sani gwargwadon iko su karantar da mu. Ran da muka samu dama mu je gaban, kan mu zauna jahilan addini, jahilan duniya, ba albarkar duniya ba ta lahira, ka je mutum gaban Allah wallahi ka ci duka. Mu kula, kakkai 2-0 yanda na ji ana faɗi 2-0, la duniya wala akhirah, fa khusranun alaik wa khaybatan alaik wa hasaratan alaik. Ka yi hasara, ka taɓe, ka zo duniya a zero, ka tafi lahira zero. Subhanallah, ka gama asara, ka taɓe wallahi. Gwara kai ƙoƙari yan duniyar bata samu ba yanda Allah ya kaddara ma ka same shi yanda yake, amma ka je gaban Allah ka shige aljanna. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Anan ya kamata mu tsaya, nake ga abin da muka biya na dai Allah ya sa mu dace. Insha Allah mun dawo da karatun tafsirin mu, za mu ci gaba. Mun tsaya aya ta 1, mun biya ta, muna aya ta 2, insha Allah za mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.